Kishi kumallon mata, tsaya ku ji wannan labarin. Matar aure ta shiga hannun jami'an tsaro bisa zargin halaka kishiyarta da ta yi da taɓarya a garin Bauchi. Kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Wacce ake zargi ta yi amfani da taɓarya ne ta narka wa uwar gidan tata, wanda hakan ya faru ne a gaban mijinsu, kuma hakan ya yi ajalin mutuwarta. A cewar hukumar 'yan sanda, lamarin ya faru ne a ƙauyen Gardake, yankin gundumar Fali, ƙaramar hukumar Alƙaleri da ke jihar Bauchi. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar 'yan sanda na jihar, Ahmad Wakili, wanda ya bayyana haka a wata sanarwa, ya ce mijin ne ya kai rahoto abin da ya afku a caji ofis. To me ya haɗa wannan rikici har hakan ta faru? Kakakin 'yan sanda ya ƙara da cewa matar ta amsa laifinta, inda ta bayyana yadda abin ya faru. Abin ya afku ne a ranar 22 ga watan Nuwamba, inda wani magidanci Ibrahim Sambo daga ƙauyen Gar, yankin Alƙaleri, ya kai rahoto na hedikwata cewa matarsa ta biyu, amarya kenan, Maryam Ibrahim, ta narka wa uwar gida Hafsat taɓarya. Hafsat Ibrahim ta samu raunuka da dama sakamakon hakan, lamarin da ya sa aka kai ta asibiti domin a ci gaba da gwaje-gwaje, a inda likita ya tabbatar da rai ya yi halinsa. Hafsat Ibrahim ta rasu. To bayan samun rahoton ne sai dakarun 'yan sanda suka je suka cafke wacce ake zargi. To me ya haddasa faɗan a tsakaninsu wanda mai sauraro yake son ya ji? Matar ta amsa laifinta, inda ta bayyana yadda abin ya faru. Ranar Talata dai abin ya faru, marigayiya Hafsa ta aiko ɗanta ya kawo min tsire. To ita wacce ta yi laifin sai ta ce bayan ta ci naman ne sai ta fara jin amai, wanda har ta je ta amayar da shi, ma'ana ta fito da shi daga cikinta. To ganin haka ne sai ta kira matar ƙanin mijinsu mai suna Fa'iza. Ta faɗa mata abin da ya faru. Ta ce wa Fa'iza mai yiwuwa ulcer ta ce take neman tashi, ta ɗauko mata magani za ta sha. Bayan haka ne wacce ake zargi ta shiga ɗakin girki, ta ɗauko taɓarya, inda ta shige ɗakin kishiyar tata, sannan ta buga mata taɓaryan nan aka. To da alamu dai ita wannan amarya ta sa zargi a ranta, wanda wannan shine dalilin da ya sa har ta je ta hallaka uwar gidan tata har lahira. An ce mata da kishi ake halittar su, amma wani kishin nasu yana wuce gona da iri. Idan har kishi ko kuma wani zargi zai iya sawa ka hallaka wani ɗan uwanka, to wannan ba kishi ba ne ba. Wata fahimta da ne a wajen mata, a lokacin da aka auro mace take ganin ita kaɗai ce a gidan mijinta, sai daga baya sai ta ji mijin ya ce zai ƙara aure, tabbas hankalinta zai tashi. Domin tsoronta guda ɗaya ne, shin wace mace zai je ya ɗauko mana a matsayin abokiyar zamana? Zai iya je ya ɗauko wacce za ta rikita gidan gabaki ɗaya. Zai yi kuma ya je ya ɗauko wacce za ta iya gyaran gidan. Duk da dai akwai wacce na tambaya, na ce a misali a ce a kawo miki kishiya natsatsiya wacce magana ma bata dame ta ba, za ki so? Ta ce min ai ko da a ce za a kawo ta ne, a ce a ranar da aka kawo ta ba ta magana har izuwa ranar da za ta mutu, ni dai ba zan so kishiya ba. To kaga irin wannan tabbas za a sha ta taɓurza da ita a wajen kishiya. Sai dai akwai wani sirri da zan iya bawa mata idan a ɓangaren kishi ne. Daga lokacin da kika ji miji ya ce zai ƙara kishiya, to yi ƙoƙari ki zage dantse, kirkinki ya fi na da. Idan da dama ma ɗanɗanon abinci hajiya ya fi na da. Kisisina, rangwaɗa da dai sauransu. Wanda wani abun ma ban sani ba, duk za ku iya canja ko kuma ku ƙara a kai. Shi fa namiji da kuke gani, komai yana hannunku, za ku iya canja shi ko kuma ku juya shi yadda kuke so. Wasu matan namu ne ba su fahimci maza ba, shi yasa 'yan matan kudu suka fi wasu matan iya abubuwa da dama. Shi fa akwai namijin da idan kika mishi kisisina da wasu 'yan dabaru naki, shi kenan kin gama da shi, komai zafinsa. Da ma a ce zan iya tsayawa in kwatanta muku wasu abubuwan, da tabbas na san wasu sun koya da dama. Sai dai hakan ba zai yiwu ba, domin tsakanina da ku sai dai ta social media. To amma dai bari in kwatanta muku wani abu guda ɗaya. To amma dai bari in ba ku wani ɗan gajeren labari da wani abokina ya zo min da shi, wanda shi sabon aure ne. Wanda hakan ne ya sa ma yake jin cewa sai fa ya ƙara aure. Ya ce matar tasa gabaki ɗaya ba ta iya magana ba. Ba wai magana na murya ne ba ta iya ba, a'a, magana na furuci. Kamar misali, a ce abu ne ba ta yi ba, sai mata tuni da cewa wance, wai ko kin yi abun nan? To idan har ta yi, ba za ta ce mishi eh na yi. Sai dai ta ce mishi da ban yi ba ai da kaza ya faru, ko kuma da ban yi ba ai da kaza. Haka dai irin maganganu waɗanda ba su da daɗi, ko kuma a ce maganganu waɗanda za ka dinga jin su ana faɗa maka su a sama. Ko kuma da wani abin ya faru ka ji ta yi mishi tsaki. Sannan a gidan nasa gabaki ɗaya babu wata fara'a a wajen macen. Wanda da ya sanar da ni hakan sai na fahimci abubuwa guda uku. Na farko shine babu tausasawar murya, na biyu kuma babu tarbiyya, sannan na uku kuma babu sakin fuska. To kun ga duk wannan wani factors ne wayanda suke affecting ɗin auren, wanda zai iya kawo matsala tabbas ga auren shi wannan abokin nawa. Tunda yanzu ma haka maganar da nake muku yana shirin kai wani kuɗin ne. Wanda kuma gabaki ɗaya auren nasu shekara ɗaya kenan. To kun ga da a ce ita wannan amarya abokin nawa, a ce ta iya magana, tana da tarbiyya, sannan ko yaya ne a ce tana ɗan yin fara'a. Ba na tunanin zai iya tunanin yin wani aure a nan gaba. To kun ga a nan mata gaskiya zan ba laifi. Domin matanmu na Hausawa akwai su bila adadin wayanda suke irin wannan halayyar. Wasu sirrika da zan iya baku a nan shine, ki yi ƙoƙari ki ga kina kyautata wa mijinki. Sannan idan kin fahimci cewa baya kyautata miki ko kuma shi ma kanshi bai iya magana ba, domin akwai mazajen da za ki ga su ma kansu ba su iya magana ba, kuma ba sakin fuska, ba tsafta. Tabbas ke ma za ki ji ba daɗi. Hasali ma idan kina da tsafta ko kuma ke ma kin iya maganar, wata rana za ki ji idan ya faɗa miki magana mara daɗi, sai ke ma ki yi ƙoƙarin kwaikwayar wannan maganar domin ke ma ki faɗa mai wata, domin ya ji ba daɗi. To gaskiya zaman aure ba haka yake ba. Zaman aure shine ka zauna lafiya da matarka, ke ma ki zauna lafiya da mijinki. A ji ku tsit tamkar ba ku a gidan. Nan kwa soyayya kawai ake sha alaji. Ni a binciken da na yi, gaskiya ba abin da ya kai soyayya daɗi. Soyayyar ma a ce ta kai ga aure. A nan za ka ji an kuma buɗe wutar soyayya. A nan ne za ka ga masoya mata da miji suna jin su tamkar sarakai. Amma gidan da babu soyayya, za ka ga gabaki ɗaya gidan babu wani annuri. Mata ba sakin fuska, miji ba sakin fuska. A tsakaninsu kullum sai faɗa. Idan mace ce ke mai sauraron bidiyon nan, sirrin da zan baki shine, ki kasance mai sauƙin kai ko da a ce kina da zafin rai. Ki rage zafin ranki a ko da yaushe. A duk lokacin da kika ji miji ya miki abu, yi ƙoƙari ki kasa da zuciyarki ko da kin ji ta taso tana ta farfasa. A misali, a ce ya ɓata miki rai ne, to yi ƙoƙari zuciyar nan taki ta yi ƙasa. Sannan idan miji ya miki abu mara daɗi wanda baki ji daɗinsa ba, idan za ki yi ƙorafi, ki bari sai kun je kwanciya. A wannan lokacin shine lokacin da likitoci suka bayyana cewa ɗa namiji ya fi samun nutsuwa. Sai ki sanar da shi cewa, wane, abin da ka yi min fa ban ji daɗinsa ba. Kuma za ki faɗi haka ne ta siga mai daɗi, sannan muryarki a ƙasa-ƙasa. Idan ta kama ma ya zamanto kayan bacci ne a jikinki. Na san wasu matan auren sun san me nake nufi. Kayan bacci na mata suna ɗaya daga cikin kayayyakin da suke kwantarwa da namiji hankali a yayin da ya kalle ki akan gado. Yanzu haka odar kayan baccin na mata, Dubai da kuma Egypt sun sauka. Idan kuna buƙata za ku iya min magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirin ɗinku. Sannan sababbin odar abaya, design design da kuma mayafai da hijabai duk sun sauka. Za ku iya min magana domin siye ko sari. Farashinmu guda ɗaya ne, farashin sari. To a lokacin da kike kwance da mai gidanki da kayan baccin nan, kika yi mishi magana cewa ya miki abu ba daidai ba, ta sigar da zai iya fahimta. Ina mai tabbatar miki da cewa komai ya riga ya wuce. Hasali ma za ki iya yin wasu 'yan dabaru domin jawo hankalin shi ga wata buƙatar taki. Ba wai sai lokacin da miji ya fita ko kuma ya dawo daga wajen aiki, sannan za ki sanar da shi cewa ya miki abu ba daidai ba. Ana sanar da miji ne a lokacin da hankalinsa yake a kwance, idan har wani abu ya faru ba daidai ba. Kamar yadda muka sanar muku, oda ɗinmu ta sauka daga Dubai na kayayyaki kamar haka: abaya, kayan bacci, mayafai, hijabai da dai sauransu. Za ku iya min magana ta WhatsApp number da ke kan sikirin ɗinku yanzu a haka domin siyan ɗaiɗai ko sari. Farashinmu guda ɗaya ne, farashin sari. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kyauta. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka danna alamar like a kan wannan bidiyon. Na gode.
Idan wannan bidiyon ya zo gare ka, yi ƙoƙari ka danna alamar share domin tura wa 'yan uwa da abokanai wannan bidiyon.